Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Ya samu har na kashe light ɗin ɗakin na kunna dim light mai ruwan blue. Ina kwance duk da ba barci na yi ba, amma sai mutum ya yi tsammanin cewa ina barci ne. Na ji yana jan tsaki yana cewa har kin kashe light ɗin ne? Sai na ce ba tare da na jiyo inda yake ba. Nake cewa ai ina ce ko fita za ku yi ne yanzu, shi ya sa na kashe light ɗin. Ya ɗan yi guntun tsaki yana cewa zazzafan kishin Fatima ya ɓaci wallahi. Ban san ita da wannan mahaukaciyar wanda ya fi wani hankali ba akan kishi. Ni dai ina sauraron shi kawai ba tare da na ce mai uffam ba. Sai ɗan kallonsa nake yi. Ya shiga bayi ya fito yana ce min Dr. Mansur ya faɗa min cewa bai ga abin da ke damunta ba. Kawai damuwa ta ɗan sa wa ranta. Sai a lokacin ne magana nake cewa ba an ce ciki ne ke wahal da ita ba hakan? Yana ƙoƙarin kaiwa kwance yake cewa doctor ya ce ba ta da komai tare da ita. Doctor ya faɗa min cewa ta yi miki rashin mutunci a gaban shi ai. Na ce a cikin murmushi wannan ai matsalar ta ne, domin ni ban iya abin zubar da mutunci a gaban jama'a ba. Shi ma bai ce min uffam ba, sai kallona da yake yi kawai. Tare da ɗan sauke ajiyar zuciya sai na ji ya ce ai doctor ya faɗa min komai ko me aka yi. Ni dai na ɗan juya ina gyara kwanciya yayin da na ji hannayen shi a saman jikina ya fara ɗan sarrafa ni yanda ranshi yake sanyi. Bayan komai ya lafa ne a tsakaninmu nake tunanin ashe maganar malam gaskiya ce. Dan ga shi doctor da ban tsammanin ya fahimce mu ba ya faɗa masa. Allah kenan. In ji malam da ya ce ni dai na nufe su da alkhairi a duk zamanmu. Da safe sai da ya gama shirinsa sannan suka tafi asibiti shi da ita, inda tun a hanya ya fahimci babu abin da ke a zuciyarta kamar yadda doctor ya faɗa, sai kishi kawai. Dan tana wani lokacin jan hankalin shi da hira sai ya yi banza da ita kawai. Abin da ya sa ita ma ta ja bakinta ta yi shiru don ta fahimci ba ya son maganar. Ina tsaye a falo suka dawo sai nake cewa sannunku da dawowa. Kamar dai yadda malam ya ce na dinga musu abu a sake da zuciya guda. Abin da na san cewa zan samu ne a gurinta na samu, wato harara da fizgewa. Murmushi kawai na ɗan yi daga gurin da nake tsaye inda na shiga kicin. Na ɗauko mai gorar ruwan sanyi da kwaf. Bai tsaya sha da kwaf ɗin ba ya kafa bakin gorar shi. Ya kwankwaɗe su gaba ɗaya ya aza min gorar a saman tire. Sai yake cewa shirya yaran nan mu fita da su please. Da sauri na kai mai kallo a cikin mamaki nake cewa ai ba ni ce mai fita da su ba. Wannan satin Fatima ce. Ya ce wacce ba ta da lafiya ina za ta iya fita da su kuma? Duk ƙarshen wata yake fita da yaran shi idan ya zo, inda kowaccenmu da lokacin da take fita da yaran. Inda a wannan duk ƙarshen wata yake fita da yaran shi idan ya zo, inda kowaccenmu da lokacin da take fita da yaran. Inda a wannan fitar ya fahimci cewa kowacce mace da halin rayuwarta a yaran nashi. Inda ya fahimci cewa ita Fatima ɗiyarta kawai ta sani, duk inda ake tana haba-haba da su ne kawai. Salawatu kuma ba ta iya ɗawainiya da yara, sai yake gani don ba ta haihu ba ne ƙila ba ta son yara. Sadiya kuma ita ba ta son hayaniyar yaran, ba wai ba ta son su ba ne, kawai dai ba ta saba da harkar yara ba. Amma idan za mu fita da yaran in ni ce har ɗiyan Fatima suna nuna farin cikinsu a kai. Kuma idan mun fita gaba ɗayansu ina haba-haba da su ne, ban taɓa nuna bambanci ba. Ni kam umarnin maigida na bi inda na shirya tare da umartar yaran fat ɗin da su fito mu fita tare. Jikina yana sanye da wani jan lace mai kyau da tsada. Na sa mai farin gyale mai stone. Duk jikin shi na yi ɗaurin baya mai kamar a ɗaure butterfly a tsakiya. Ina tsaye ina jiran fitowar mai gidan kamar yadda muka saba fita. A daidai lokacin da ya fito yana ƙoƙarin sa aninin hannun rigar da ke jikin shi ne. Ita ma Fatima ta fito daga ɗakinta tana cewa yara sun ce wai kin ce su shirya za ku fita da su. Na ce i cikin dakewa don dama na san cewa za a rina a hakan. Ni ma fuskata a ɗaure kamar nata na ce a gadarance i mai gidan ne ya ce mu fito mu fita. Ta ce cap ɗin Minatu, har abin naki ya kai ga shiga haƙƙina irin haka a gidan nan. Ina tsaye ban kai ga bata amsa ba ya fito yana cewa ni na ba da umarnin mu fita taron. Dan ke ba ki da lafiya, kin ga ko ba zan bar yarana ban fita da su ba saboda ba ki da lafiya ke.
Kallon shi ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru don ta fahimci tarkon da ta haƙa ne ya kama ta dumu-dumu. Wani irin kallon haka za ka yi min ta yi mishi, sai yake cewa yadda kanki ke ciwo har a cikin dare ba kya iya barci. Ai gara ki samu hutu sosai tukun. Yana kaiwa daidai nan ya juya inda nake sa wa Amira ɗan top saman kayanta, don ita ba ta fiye son sanyi ba sosai. Yana cewa oya mu tafi ko kada yamma ya mana don har gurin malam za mu tafi da su su gaida shi. Na bi ta gabanta a cikin wani irin taku na ƙasaita na wuce ina mayar mata da martani abin da ta yi min jiya da daddare. Nan muka fita ba tare da yaranta ba. Muka bar ta a cikin tashin hankali inda uwar tsegumin Salawatu tana laɓe tana kallon duk diramar da ake yi a falon gidan. Sai dariya take yi a ɓoye. Muna fita daga harabar gidan na sauke ajiyar zuciya ba tare da ya dube ni ba. Yake cewa me ke faruwa kuma? Na ce ni dama na san cewa wannan fitar sai an samu matsala da Fatima. Tunda lokacinta ne. Ya ce amma ai cewa ta yi ba ta da lafiya, ba ta iya barci, don me za a fita da ita ba ta da lafiya kuma? Kamar da gayya, don wannan fitar ba ƙaramin abu ya saya wa yaran ba. Har ma da na Fatima da ba su tafi ɗin ba, na sa an saya musu su ma. Saboda mun biya asibiti sai dare muka shigo gidan don malam ya tsare ni da sharrin cewa Yaya Abubakar ya zo ya hana ni na kula da shi daga ƙarshe kuma yana wa yaran wasa. Mun dawo duk na gaji amma falon gidan kamar babu kowa don duk suna cikin fat ɗinsu alamar kowa ma ta hau kenan. Na cike fat ɗina ina cewa a raina kai kishi ko kishi kumallon mata idan baka iya ba sai a kar ka a baro. Duk wani abun da mutum zai yi a ran shi ya yi don Allah ya kuma bari don Allah. Na aika wa Fatima da 'yan abin lashe-lashe da muka sayo na yara har ba da 'yan wasu abubuwan wasan yara. Amma sai Fatima ta kwasa ta dawo min da su har ɗakina. Sai ta kwaso ta kawo min su har ɗakina da kanta. Fitarta ne Yaya Abubakar ya gani daga fat ɗina a fusace. Ya yi mamaki na haka ya dakatar da ita yana cewa lafiya ya aka yi ne kuma? Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ya ji ta ce kayan na mayar mata. Da mamaki yake duban ta ya ce a cikin wata murya mai nuna tambaya da cewa kayan me fa? Ciki-ciki take mai. Kayan da ta aiko min da su na yaran da kuka siyo. Kika mayar mata da kayan bayan ta aiko miki da nasu kason? Bai yi magana ba ya shige fat ɗina a fusace ina daga kwance ina ba wa yara nono. Na ji an bankaɗo min labule a zatona ko ita ce ta ƙara dawowa ɗakin a lokacin. Yana tsaye a ƙofar ɗakin fuskar shi a gurin da ta zube min kayan ta fita. Na yi mai kallo guda na fahimci akwai matsala sai yake cewa kwaso kayan nan ki biyo ni falo. Na kira Maimu ta zo ta kama yaran ni kuma na miƙe tare da kwasar kayan zuwa falo kamar yadda ya umarce ni. Na same shi zaune yana ƙoƙarin rage volume ɗin tibin da ke aiki a falon shi kaɗai. Kusan duk lokaci guda muka fito daga ɗakunanmu zuwa falon a tare. Guri ya yi tsit na ɗan wani lokaci sai zuwa can ya ɗan ɗago kanshi a hankali ya dubi gurin da Fatima take zaune yana cewa ƙara maimaita abin da kika faɗa min akan zancen kayan da na siya wa yaranki yau. Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi don jin kalmar da ya yi magana da shi na cewa yaranki. Shiru ta yi ba tare da ta ce ma kowa uffam ba sai shi ne ya kawar da shirin da cewa to ki sani tunda ba za ki yi magana ba. Duk wani abin da zan saya a gidan nan na yara insha Allahu ba zan saya wa yaranki komai ba tunda ke ba ki san ana maki ba. Duk wani abun da zan saya a gidan nan na yara insha Allahu ba zan sai wa yaranki komai ba tunda ke ba ki san ana miki ba. Gaba ɗayan muka ɗago kai muna kallon shi sai ci gaba da cewa ni ba zan ɗauki wulaƙanci ba wallahi. A hankali ta ce, ai ni ba kai na mayarwa da kayan ba da za ka ce hakan. Ita wacce kika mayarwa ita ce ta saya musu ko ni da za ki ce hakan? Ta ce ita ma a cikin ɗaga murya ai da kai ka saya musu sai ka ba su da hannunka ba dai ita ta aiko min da su ba.
Ta ƙarashe magana cikin ɗan hasala tare da juyar da kanta wani gefe. Ni Minatu, na shiga uku. Dama dan ni ce na bayar da su kika ce ba sa so sun yafe ɗin? Sadiya da gurin take zaune take cewa me ke faruwa ne wai haka dai? Fatima ta yi maza tana cewa kin san ni ce ya kamata na fita da yaran nan wannan time ɗin. Amma wai sai kawai gani ne Minatu za su fita da su. Wai na shirya yaran na ce su tafi tunda ba gaskiya, tunda dai babu gaskiya a zancen. Yanzun bayan sun dawo shine ta aiko ma yaran nan wai nasu tsarabar. Kallonta kawai yake rai a ɓace ba tare da ta yi magana ba yayin da Sadiya ta juya gare shi tana cewa amma dai wannan fitar ai na Fatima ne dama, me ya kawo hakan kuma? Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce look, na fi ki sanin abin da nake yi. Jiya cikin dare ta buga min waya cewa sai na zo na kai ta asibiti ba ta da lafiya. Na sauka na ce ta sha magani ta bari yau da safe mu tafi. Da safe ina masallaci take kira wai ciwon ya matsa mata. Mun dawo asibiti kuma kina zaton zan tafi na kashe kuɗina a banza ne wai? Ko ko saboda ba ta da lafiya ba zan kai yarana yau ba kamar yadda na yi musu alƙawari. Daga gurin da Salawatu take zaune ta ce ai wannan ba hujja ba ne tunda ba ta da lafiya. Sai a tafi da next person ba. Sadiya ta ce gaskiya Fatima kin yi kuskure. Dan kin ga bai kamata tun farko ki ce wai yaranki ba za su tafi ba. Kuma an sayo musu tsaraba kin ce wai ba sa so, saboda me za ki ce haka? Ta ce ke dakata, yaranki ko nawa? Ni ke da yarana kuma na ce ba za su karɓa ba. Ya ce good, yara naki ne ba nawa ba. Don haka ki shirya su ki mayar da su gidan ubansu ko gidanku. Dan ba zan zauna kina tayar min da hankalin iyali ba saboda yaranki. Ya miƙe yana cewa kin ji abin da na faɗa miki. Nan Fatima ta shiga ɗaga murya tana faɗan baƙaƙen maganganu tana cewa dama ba yau ba ta san cewa ana baƙin ciki da zaman yaran a gidan nan. A daidai lokacin ya sauko sai yake cewa ana baƙin ciki da su, za ta kwashi kayan yara ta ba yaranki? Da sauri ta juyo tana kallon shi ya ce yes, kayan nan ni ban sayo wa yaranki ba. Dan na san ke 'yar cin mutunci ce dama na san za ki yi hakan. Ya juya gurin da nake zaune a cikin mamaki yana cewa ai yanzu kin gani ko? Ko ban faɗa miki cewa ba zan sayo da su ba? Ya ce daga yau idan har na isa gare ki kada na sake ganin zan fita kin haɗo min da wani abu da ya danganci Fatima. Ke ma na cire ki daga harkar yarana daga yau ba na son wani abin da zai ƙara kawo min fitina a gida. Abin ya ƙara ɓata wa Fatima rai ta ce ai su ma suna da gatansu kawai dai don mutuwa ce da ta raba su da nasu mahaifin. Ya ce ai ni na san komai za ki iya faɗa don haka dai na faɗa miki ki mayar da yaran nan gidan mahaifinsu kafin na dawo garin nan. Yana faɗin haka ya sa kai ya fita zuwa waje da zai tafi ya bar mu nan a zaune cikin jimami. Sadiya ta ce ni wannan abun wallahi ban ga abin tada jijiyoyin wuya ba a kai. Idan kuma za ki yi wa kanki adalci Fatima, da baki ce manaja baya ƙoƙari a kan yaran nan ba. Ta kuma juyawa gurin Sadiya a hasale tana cewa ni na ce baya ƙoƙari da su, in ma bai yi ba ai suna da gidan ubansu ko? Salawatu ta ce ki dai yi a hankali ki samu ya sauko. Don komawarsu gida ke ma kin san asararki ne sosai. Ni kam na kira Memu na ce ta zo ta kwashe kayan zuwa ɗaki da su. Sai cewa Fatima ta yi ai dole a je a ci haram tunda an kai ga yanda ake so. Ɗiyar matsiyata sun samu guri su ce su za su yi wa mutane wulaƙanci. Na juyo zan yi magana amma sai Sadiya take ce min wuce kawai Minat kada ki tsaya sa'insa don girman Allah. Na yi maza na ce ai ba sa'insa zan yi ba. Zan faɗa mata cewa ɗan matsiyata ne ta biyo zuwa nan ko? Wannan matsala na Fatima shi ya hana mu ganin farin cikin mai gidan har ya koma bakin aikin shi ba tare da ya saki rai ba. Don yana a kan bakan shi na cewa Fatima ta mayar da yaran gidansu. A cikin wannan yanayi ne aka sallamo Malam daga asibiti inda ya dawo gida da zama na kwana 2. Don Yaya Abubakar ya ce sai ya dawo zai mayar da shi gida da kanshi idan ya zo. Sai haba-haba nake da iyayena da suka zo daga gida tare da Malam da matar shi. Malam ya murje ya yi kyau sosai za ka ce ba shi ne ya tayar mana da hankali irin haka ba. Sai godiya da saka mana albarka yake tare da ƙara mana nasiha dukkanmu. Duk wacce ta je gaida shi zai mata nasiha a kan rayuwar zaman aure da kuma haƙuri da abokan zama. Sai dai a ɓangaren Salawatu da Fatima duk irin nasiha da Malam ke musu, kallon azzalumin tsoho suke mai wanda baya ƙaunar jikan shi da su sai dai 'yar uwar shi kawai.
Sadiya ce ma ita ba ta fiye ɗaukan abu da zafi ba sosai. Hakan ya sa take gode wa nasihar da yake yi mata. Malam ɗin yana matuƙar mamakin ganin cewa jikan shi na cikin shi ne Allah ya yi wa wannan irin falalar haka. Hakan ya sa yakan ƙara faɗa min idan muna mu biyu ko da yaushe, Amina, ki dinga ƙara lura da 'yan uwanki. Ki dinga ƙara lura da ɗan uwanki hanyar alheri ma 'yan uwan shi a gida, saboda duk abin da ka ba wani shi ne rabonka na lahira. Nakan cewa Malam in Allah ya so zan yi ƙoƙari na ga ya yi hakan. An shiga kasuwa an masa sayayya sosai don na saya musu duk wani abin da na san za su zo su tafi da shi gida daga nan. Ranar da ya iso washegari suka kama hanya tun da safe zuwa birnin Kebbi. Mutanen gida sun yi farin ciki sosai ganin ɗan tsoho mai ran ƙarfe ya dawo gida lafiya saɓanin yadda aka wuce da shi. Rai a hannun Allah. Ta je gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki masu zuwa gaida malam da yi mashi sannu da zuwa. A wannan zuwan ne Yaya Abubakar ɗin ya gaya wa malam mai ɗakin shi. A wannan zuwan ne Yaya Abubakar ɗin ya gyara wa malam ɗakin shi, inda ya sa aka ƙara gyara gurin ya saka mai sabbin kayan ɗaki masu kyau. Wannan zuwan sai da ya gana da iyayen Fatima a kan zancen yaran da ya ce ta dawo da su gida. Aliyu ya bore masu ita da mahaifiyarsu, sai da aka tura wani ɗan uwansu ya tafi ya ɗauko yaran gwanin ban tausayi. Duk wani tashin hankali da Fatima ke ƙoƙarin yi da ni a gidan ban yarda na biye mata mun yi tashin hankali ba. Baƙin ciki na guda da na zama ina a cikin sanadiyyar barin yaranta a gida. Don duk gurin da ta zauna zancen sai ta ce ai saboda ni ce aka tura yaranta gidansu. Wannan dalili ne ya saka ta tashi tsaye a kaina tana ɗan shige-shigenta da uwarta tare da 'yan uwanta da ke musu a can garinmu. Mun tafi mun sauke farali ni da Fatima a ƙasa mai tsarki tare da wasu daga cikin 'yan uwanmu, daga ciki har da Yaya Mustapha da su Baba Hamza da Baba Shu'aibu. A can ne sabbin ƙawaye, duk da ba damuwa da sha'aninsu nake yi ba, amma duk inda za su tafi sai mun tafi tare da su. Da yake da Anty Mariya muka yi tafiyar, tana manne da ni a koda yaushe. Mama Sa'adatu da Juje suka zauna min da yara a ɗakina har na dawo. Na yi wa mai gida tsaraba important abubuwa masu kyau da na san maza suna amfani da shi a rayuwarsu. Na yi wani ɗan fresh da ni kamar ba aikin hajji na tafi ba. Ga shi haskena ya ƙara fitowa sosai. Mun samu mai gidan baya ƙasar don ya tafiya zuwa ƙasar Thailand. Haka muka samu damar ƙara ɗan kimtsawa kafin Allah ya dawo da shi lafiya. Sai dai a koda yaushe muna waya da shi sosai, don hakan kira ya ji motsinmu. Yarinyar da Baba Hamza yake son ya aura ta zo gaida ni, da za su koma sai yake cewa zai ɗauki motar gida ya mayar da ita gida. Amma sai Salawatu ta ce wai ba za ta ba da key ba don keys ɗin a hannunta suke gaba ɗaya. Tun lokacin da ba ma nan muna Saudiyya, ita kuma Sadiya ta tafi birnin Kebbi ganin mahaifiyarta ba ta da lafiya. Na je part ɗinta da kaina bayan sun faɗa min cewa ta ce ba za ta bayar ba. Nake ce mata haba dai don Allah ki ba da key ya mayar da wannan yarinyar gida. Kafin yamma ta yi sai cewa ta yi ba zan bayar ba. Don ba dole sai da motar gidan nan zai mayar da ita gida ba. Cikin murmushi nake cewa haba, me ya kawo wannan magana? Don Allah yi haƙuri ki ba su, yanzun zai dawo. Ba zai daɗe ba insha Allah. For God's sake Minatu, ki ƙyale ni, ba zan bayar ba. A saman side drawer ɗinta na hango keys ɗin motar, don haka na ɗauka ba tare da na jira me za ta ce ba, na juya abina ina cewa zan dawo da shi da zarar sun dawo insha Allahu. Fitarsu ya yi daidai da fitowarta daga ɗaki a fusace tana cewa kina ganin cewa ke har kin isa ki shigo har ɗakina ki ɗauki abin da aka bani ajiya ki ba wani banza can ya fita da shi. Na ce haba Salawatu, ba fa wani guri za su tafi da nisa ba. Dan dai kawai yarinyar ta zo gurina ne shi ne ya sa na ce ki ba da key a kai ta. Amma ki yi haƙuri. Dan ina ce ko da wasa kike yi ai da farko shi ya sa na ɗauko keys ɗin. Bari ki ji Minatu, duk tsiyar ba zan bar gidan nan ba tunda ba ke kike aure na ba. Kin zo kin gwada min cewa ke kin isa a gidan nan da har za ki shiga ɗakina ki ɗauko key ki ba wannan munafikin yaron. Ni ba abin da za ki iya min Minatu, don wallahi na fi ƙarfinki. Ko me kike tsammani na wuce nan Minatu. Don haka ki kama kanki da ni wallahi. Na ce cikin zafin rai ke don Allah ki rufa wa mutane baki, yanzu me abin faɗa a nan? Kina dai faɗa ne kawai don son jin fitina. Na ga ko shi mai gidan yake gari yana ba wa Hamza key zuwa gurare da dama. Ta ce da Allah malama rufa mana baki. Na gane cewa hassada kike yi kawai da baƙin ciki don keys ɗin suna gurina.
Kallon mamaki na juya akan abin da ta furta, zancenta na tsaya yi don wannan abin da ta faɗa duk halayyarta ne. Ni dai ko faɗa ko wani zance can na ɓacin rai ya haɗa ni da kishiya, ba na tsayawa mayar da martani, don Anty Amarya ta faɗa min cewa tsayawa faɗa da kishiya kuna sa'insa shi ke sa ka ji zancen ƙazafi da sharri wanda har ka mutu kana tuna shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.